أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yi haƙuri, murya na ya dishe. Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka da ni da ku gaba ɗaya masu sauraro, kuma Allah ya ba mu ladan abin da za mu faɗa, abin da muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. A yau za mu tashi darasinmu, menene ya faru 24 ga watan Ramadan? Me ya faru a zamanin manzon Allah, ko zamanin Khulafa'ur Rashidin, ko zamanin wato tabi'ina? Menene ya faru? Malamai marubuta tarihi suka ce abubuwan da ya faru suna da yawa, amma na cire abu guda biyar zan yi bayani a kai. Abu na farko, abin da ya faru wato 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 20. Aka ce ranan ne ginin masallacin Amru bin As, wato masallacin Amru bin As wanda ake kira Masjidil Amru bin As al-Fustat. Fustat wato yana Misira, yana daga cikin wato babban birni wato na Misira. Yana daga cikin babban birni na Misira a lokacin Amru bin As. Wannan masallacin har yanzu tana nan, har yanzu kuma ana sallah, kuma masallacin ba don murya na ya dishe ba, tana da tarihi da yawa. Kuma manyan-manyan malamai na ilimi a wurin suke zuwa suke ba da darasi. Amru bin As ba ɓoyayye ba ne. Amru bin As wato sananne ne. Amru bin As tun yana yaro baban shi yana tafiya kasuwanci da shi. Kuma Amru bin As wato har yanzu dai wannan masallaci ɗin, Masjidul Amru bin As ɗin, wanda yake garin Fustat ɗin, wato a Misira, ko a ce Cairo ko Egypt. To wannan masallacin, a masallacin ne aka shirya wannan mutane uku ɗin. Ɗaya ka tafi wajen Sayidina Ali ka kashe shi, ɗaya ka je wajen Muawiya a Sham ka kashe shi, Sayidina Ali a Kufa, shi kuma Amru bin As a Misra. Aka shirya tricks akan aje a kashe Amru bin As ɗin. To a wannan masallacin ne ranan Amru bin As bai fito ba. To yana ɗan jin wato jikinsa ba daɗi, irin kun dai sani jiki da jini, wata rana mutum yakan ɗan ji wani abun nan a jiki. To Amru bin As sai bai fito ba, mai kashe shin da ya yi missing ɗin kashe shin sai ya sulluɓe ya gudu. Tunda ya bai zo ba, ya zai ya kashe shi? Kaga ya nuna su ya san shi. Inda ba ya nuna ya san shi ba, ai tunda bai zo sallah ba wani ya yi sallah. Kaga da ba don ya san shi ba, ai da sai je ya farga ma wani liman. To kenan sanda suka bashi suran shi, sun san shi, kar ta san kar kenan. To wannan masallacin 20, hijira na da 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 20. To lokacin wannan masallacin aka gina shi. Sai abu na biyu, headline namu na biyu, 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara, wato an yi hijira da shekara 2 bayan Badar.
Wato bayan Badar, bayan an yi yaƙin Badar, bayan an yaƙin Badar da kwana 7, ana jimamin an kashe Abu Jahil, ana jimamin an kashe Umayyatu bin Khalaf, ana jimamin an kashe wato manya-manyan ƙuraishawa wanda suka kawo ma addinin musulunci taku, wato tafiyan hawainiya, wato wanda suka dinga yin tukku, wanda suna so su tare addinin musuluncin nan don kare tafi. Allah ya ce yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah ka sa mu cika da imani. To ranan ne ana jimamin an dawo Badar, ana ta kuka, ana ta kuka, kawai sai Abu Jahil ya kamu da Abu La'abi. Abu La'abi cikakken sunan shi ana kiran shi Abdul Uzza, Abdul Uzza bin Abdul Muttallabi, Abdul Uzza bin Abdul Muttallabi. Sai dai malamai sun ce wato babansu ba ɗaya bane da Abdullah mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun haɗa dangantaka ne kamar yadda za mu buɗe ta inda suka haɗu. Wasu kuma za ku ga malaman tarihi suna maganganu da yawa a kansa. To shi Abu La'abi ai kun san wane ne, shi ne wanda aka saukar da aya ko sura gajeruwa a cikin Alkur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hadab. Allah ya ce tabbat yada abi lahabin wa tab, hannaye biyu na abi lahabi ya hallaka, gangan jikin shi ya hallaka, shi ma ya hallaka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agana anhu maluhu wa ma kasaba. Dukiyan da ya tara yana sa shi izza, ya nemi cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da 'ya'ya marasa kunya guda biyu, akwai Utuba da Utaiba. Wannan marasa kunya ne, musamman ɗaya daga ciki na baku tarihi, shine ya je ya ce ma manzon Allah, mun fasa auren Ruqayya, ɗan uwana ya fasa auren Ummul Kulsum, Zainab ɗin ma za mu je ya nuna matan da yake so duk gari, za mu aura masa kowane irin mata ne. Da haka mu za mu tafi Syria, za mu tafi kasuwanci Sham, kafin mu dawo mahaifiyarmu za ta ci gaba da azabtar da kai, bari mu cusa maka bakin ciki. Sai ha sai tuba masa nyawo. Shine wanda na gaya muku zaki ta neme shi ta kashe shi. To wannan shine Abu La'abi. Ma agana anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. Da sannu zaka shiga wuta zata lahab, wato mai ruruwa na harce wuta saboda azaba. Wa mar'atuhu hammalatal hadab, da matarsa mai ɗaukan ƙayoyi ta kawo tun daga gidan manzon Allah ga gidansu, makwabta suke da manzon Allah. To wannan ƙayoyi da take kawo wannan sai ta sa wai manzon Allah ya fito da duhu, kaga ba street light bane, ba torchlight bane lokacin, sai dai a fito da fitila wato wadda ake na icen zaitun da auduga wanda za a ɗosani wuta sai a riƙe kafin man ya gama tsotsewa, to yana daɗewa. Shi ake sawa a masallaci, shi ake sakawa a wajen masallaci, shi ake ka'itar da shi a ko katanga. Wannan wuta haka suke amfani da shi. To shi Abu La'abi malamai suka ce to wannan matan tana yi, shi yana yi. To abin da zai baku mamaki, sai ciwo ya kama shi bayan an dawo Badar. Shine main point ɗinmu kenan, 24 ga watan Ramadan, shi Abu La'abin sai ciwo ta kama shi. To bayan ta kama shi an ce ya yi jinya wato kwana 7.
Bayan kwana 7 da Badar, shi ciwon ta kama shi kwana 3 yayi. Sunan ciwon ana kiran shi adasa. Adasa wani ciwo ne wanda Larabawa suna gudun shi, kaman annoba ne kuma virus ne. Ni yanzu ban san inda zan gwada adasa ba, tunda a karatu ne muke karantawa, amma ɗaliban ilimi na san za ku ƙara mini ilimi. Ƙila mu fasara shi kaman corona. Corona, gazan da in corona ya kama mutum har gudunsa ake yi, ko kuma lassa fever, ko lassa, mutum gudunsa ake yi, ba a so a taɓa gawan shi, ba a so a taɓa shi. To sai Abu Lahabi ciwo ya kama shi. Da ya kama shi bayan Badar da kwana 7, ana ribibin an kashe manya-manyan Ƙuraishawa, ashe shi kuma ga ciwo ya kama shi. Da masu bincike kamar likitocinsu na wancan zamani suka zo suka duba shi, sai suka ce ai adasi ne, adasa, wannan ciwo na annoba ne. To wallahi matan gudu ta yi, matarsa ta gudu, ‘ya'yan ma suka gudu, ba wanda yake zuwa kan shi. Sai aka kama ƙofa aka kulle. Ya yi kwana 3, sai dai bayi su zo su turo abinci su tura mishi, ya ɗauki abincin ya yi amfani da shi. To har ya mutu. To da ya mutu, Abu Lahabin nan, kaga mutuwan walakanci, ka ji kuɗinsa, Allah ya san da Allah ya faɗa, ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Yana da dukiya, amma ku ji mutuwarsa da na walakancin da ya yi. Da aka yi bincike aka gane adasi ne ciwon, wallahi matan gudu ta yi, ta gudu ta rabu da shi. Wani sauran yaran suka gudu suka rabu da shi. Ai na irga muku yaran a wani karatu na, a yi haƙuri saboda murya na ya ji shi. Saboda haka to abunda zai ba ku mamaki, Abu Lahabi ya mutu. Da ya mutu, ni ina karanta wannan tarihi sai ina tunawa mutuwansa. Oh, dubai da ya ma manzon Allah walakanci. Akwai ranar da manzon Allah sallallahu ya tara mutane fa, ya tara danginsa har da shi. Wallahi sanda aka gama kawo abinci, Nana Aisha ta dafa abinci, a Nana Khadija ta dafa abincin nan da cinyan akuya da shinkafa, wato kamar a ce shinkafa aka dafa da jok na ruwa na ɗan haɗa kamar wani surki ko wani abu mai daɗi haka irin nasu na wancan lokaci. Wallahi sanda aka ci abincin aka ƙoshi, da ya tashi sai ce wannan sihiri ne, miracle ne fa, mujiza ne na manzan Allah, amma sai ce wai sihiri ne. In ba sihiri ba, don wannan abincin shine zai isa kowa kuma har ya rage ka mana sihiri. Sai ce alayhi hadha jama'atana, don wannan ne ka tara mu zaka gaya mana wai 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 Allah ya aiko ka kai Rasulullahi. Daga nan gaba fa so biyu yana mishi yana ce masa wai sihiri. To ku duba abin da ya kare, a walakance mutu. Adas ya kama shi, yau ne gobe ne ya mutu a ɗaki. Da ya mutu a ɗaki, a wani ruwaya aka ce haka suka bar shi har ya fara wari, naman shi ya fara zazzagewa. A wani ruwaya kuma sai wani mutum ya zo ya ce bari in taimake ku, ya tara 'ya'yan ya ce bari in taimake ku, ni zan mishi wanka. Sai ya kawo bayi. To wankan da aka mishi ma ba wani wankan kirki ba ne. A ɗakin da ya mutu, a ɗaki suka tona kabarin, sai a sa bayi suka toshe hancin shi saboda hancin su yana wari. Shikenan aka ɗauko ɗan wata likafani irin nasu na wancan lokacin, sai ana watsa ruwa, ana watsa mishi ruwa haka. Ba taɓa shi aka yi ba saboda tsoron wannan ciwon. Ka duba walakancin da ya ma manzon Allah, duba inda mutuwa walakancin da ya yi. Su ma Larabawan da kansu suka ce wato tsinuwa ne ya same shi, shine ciwon, duk wanda aka tsine mishi haka ciwon zai kama shi. Waɗansu Larabawan kuma suka ce a'a, ba tsinuwa ba ne, tsinuwan gumaka, gumakansu, wai gumakansu ne suka tsine mishi, shi yasa ciwon ya same shi. To Larabawa in sun ga wannan ciwon gudu suke yi, sunan ciwon adasa. Kamar mu yanzu zamanin mu ai mun ga abubuwan man mamaki, akwai corona, akwai lassa fever, akwai wane ne wane ne, ciwo iri-iri. Allah ya kare mu. Wanda kuma suka yi ciwo irin wannan suka mutu, Allah ya karɓi bakoncinsu, kuma Allah ya sa wato su yi ya zama shahada gare su, kuma Allah ya gafarta ma waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. To abin da nake so na gaya muku shine, Abu Lahabi Yanzu ya rasu, an zo an yi wanka da bayi, ana watsawa haka, ana watsawa. Da aka gama watsawa, ko sai da suka yi, sai suka ɗauko itace. Da itace an ƙi taɓa jikin shi ba, sai aka ɗauko itace ana tura shi, a tura nan bayi, a tura nan, a tura nan, ana turawa. Sai daman rami a ɗaki aka yi, bayi suka tona, sai bub, sai faɗa cikin rami. Sai suka ɗauko likafani, sai suka ɗan saka kawai kamar mayafi, aka ɗan saka, aka tura ƙasa a kan shi, aka sake kulle ɗakin. Abu Lahabi, duba wulaƙancin da ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To abin da yasa na faɗa 24 ga watan Ramadan, ko da ba sharɗanta azumin watan Ramadan ba, to lokacin daidai wannan rana a Ramadan ne 24 wannan abun ya faru. Saboda haka wannan shine Abu Lahabi. Za mu buɗe tarihin shi wata rana kaɗan, amma wannan daman ina faɗan headline ne. Har yanzu dai 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara, wato hijira da shekara 8, ma'ana an hijira an zo Maka, manzo Allah ya kusan rasuwa da shi sauran shekara 2, wannan abun ya faru. Aka rusa Uzza. Uzza, wannan Uzza tana da tarihi, duka bani da lokaci, ya kamata in ba ku labarin Uzza. Wanda ya je ya rusa Uzzan nan shine Khalid bin Walid. Khalid bin Walid shine ya je ya rusa Uzza. Zan ba ku tarihin wata rana, amma yanzu ina faɗan headline ne kuma babu lokaci, a yi haƙuri. Ya kamata mu ji tarihin Lata, daga ina aka samo ta Latan, menene Latan, sa'annan kuma yaya ainihin inda abun ya faru, daga ɗan wani ƙasa ne. Sai dai maganganunmu a baya can da muka yi shine a Ɗa'if. Sannan Uzza kuma ɗan ina, a ina ne, yaya aka yi, yaya me ya faru, shekara nawa aka yi ana bautansa. Wannan shine za ku bi ni bashi, za mu buɗe Uzza. To bayan hijira da shekara 8 aka rusa Uzza, Khalid bin Walid, wato gunki mai suna Uzza. Wannan shine deadline ɗinmu, headline ɗinmu wato na uku. Sai headline ɗinmu na huɗu, a 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 354, ranar ne mawaƙi mai suna Mutanabbi, wani mawaƙi mai suna Mutanabbi, ranar 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 354, wani mawaƙi mai suna Mutanabbi. Wato Mutanabbin nan, idan na yi shuru ɗalibai, akwai wani mai waƙa yana waƙoƙin shi akwai balaga. In kana high Islamic ma za ku ga ana karanta har jami'a waƙoƙin shi ana samun. In dai mai mutum yana karanta balaga, dole sai ya san wannan malami. In dai kana karanta balaga, dole sai ka san wannan malami. Kuma ba yadda za a yi a ce a karanta balaga ba a taɓo shi ba. Babban malami ne, mawaƙi, wato mawaƙi ne, amma wato ko da za ka zama malami za ka yi amfani da waƙensa saboda ka cire balaga. Ko za ka zama babban malami sai ka yi amfani da waƙoƙinsa saboda za ka cire balaga a ciki. Kuma ana amfani da shi a jami'a, ana amfani da shi a high Islamic, waƙoƙin shi. Wata rana zan zo za mu karanta idan muna tarihi, sai mu buɗe tarihin shi, sai mu yi waƙoƙin shi kamar guda 7, mu fassara su ku ji, za ku san cewa babban mawaƙi ne na duniya wannan. Kuma har yanzu ku ga ya mutu, har yanzu ba a manta da shi ba. Ana duk masu yin balaga suna taɓo waƙensa. To sunan shi Mutanabbi sunan shi, ya ƙwararre ne a balaga. In dai mutum yana yin balaga to dole sai ya san shi. Allah ka sa mu cika da imani. Dukkan waɗannan tarihi da nake yi, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, waɗannan tarihi duka mutane sun mutu. Wallahi muna hanya. Allah ka sa mu ci kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi. Abinda muka yi na kuskure kuma ba intentionally ba, Allah ka yafe mana, da ni da ku masu sauraro. Allah ka haɗa mu cikin aljanna firdausi, da ni da ku masu sauraro.
Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka. Har yanzu dai 24 ga watan Ramadana, hijira na da shekara, wato hijira na da shekara 1385 aka kashe wani babba a Najeriya wanda ake mishi suna wato Tafawa Balewa, Bauchi State. Ai kuna ji, Tafawa Balewa. To Tafawa Balewan nan 25 ɗan Najeriya ne. 25 ga watan Ramadan, 24 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1385, 1385, wato shine 1350, da 385 aka kashe Tafawa Balewa. Kamar ina ganin waɗansu sun san Tafawa Balewa, ai wato baƙin fata ne kuma ɗan Najeriya, kuma shine suna daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya, wanda sun yi karatu a Turai, kuma suna daga cikin wanda suka ƙwato mana incin ƙasa mu ta Najeriya. Najeriya ta zama ta samu incin kanta. To wannan Tafawa Balewa, ina ga galibi ɗalibai ai kuna karanta tarihin Tafawa Balewa, saboda haka kun san shi. Ga gidansa nan a Bauchi. Tafawa Balewa ga gidansa nan a Bauchi, akwai tarihinsa ƙwarai a mu 'yan Najeriya. Kuma na san waɗansu ƙasashe maƙwabta kamar su Ghana, tunda mu Najeriya Ingila ne ta rene mu, Ghana Ingila ne ta rene su. Amma kaga a Cameroon France ne, a Niger France ne, Congo Democratic shi ma France ne. Ga su ƙasashen da suna nan. To mu Najeriya Ingila ne ta rene mu. In ka duba ma ƙasashen da a yanzu, in ka duba a kusa-kusa, a kusa da mu maƙwabtanmu, ƙasashen da Faransa ta rena ta fi yawa. Ingila ma ba da yawa ba ne ƙasashen wanda suka rena. To shi wannan Tafawa Balewa mutumin kirki ne, kamar yadda wanda suka yi zamani da shi suke ba mu labari. Wato mutumin kirki ne, kuma yana son 'yan Najeriya. Kuma ai ma yana daga cikin ƙa'ida ka so ƙasanka. Muna da wani ƙasa da muka fi ya fi Najeriya ne? Ko za ka je wani ƙasa, ba ƙasan da ya fi Najeriya ƙasanka. Ka yi haƙuri, duk wanda yake da wani ƙasa ba zai ƙi ƙasansa ba. Allah ya muku albarka. To shi wannan Tafawa Balewa, Allah maɗaukakin sarki ya karɓi baƙuncinsa, kuma Allah ya gafarta mishi, Allah rahamce shi, da shi da waɗanda suka yi hidima kamar su Sardauna. A shi ne Tafawa Balewa 24 ga watan Ramadan wato aka kashe shi, kamar hijira na da shekara 1380 da 85. A yi haƙuri, murya na ya dishe saboda karatu. To abinda muke so mu buɗe a tarihin nan duka, wannan headline, to shine na Abu Lahabi. Za mu buɗe tarihinsa. Abu Lahabi kasuwanci me yake yi? Wani kasuwanci ya yi? Kuma Abu Lahabi menene nasaban shi? Abu Lahabi ‘'ya'yansa nawa ne? Abu Lahabi da ya mutu, ‘'ya'yansa guda nawa ne suka shiga musulunci? Abu Lahabi har yanzu dai, Abu Lahabi menene, yana ƙaunar manzon Allah? To ga gidan Uqbatu ibn Abi Mu'aidin, wannan wanda ya auri jatuman Saidina Usman, kuma Saidina Usman shine khalifa na uku bayan Saidina Umar ya rasu, sai Saidina Usman ya karɓa khalifanci. To har wannan sai kuma akwai ga gidan Abu Lahabi, shi kuma kaman Baffa ne yake da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da akwai maganganu na malaman tarihi da yawa. To shi wannan Abu Lahabin haka suka saka gidan manzon Allah a tsakiya. Ya ce ma Abu Lahabin, ya ce ma lokacin da Abu Jahil suka zo suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna so su kama manzon Allah, sun shirya ko su kashe shi ko su fitar da shi ko su kama shi su ɗaure. To sai suka yanke shawara bar su kashe manzon Allah. To sun zo za su kashe, wanda ya yi jagorancin abun shine Amr bin Hisham, wato Abu Jahil. To lokacin da manzon Allah ya fita ya bar gwajen, ya bar gidan, to suna tattaunawa, ga Sayyidina Ali ya fito, sai suna tambaye shi ina aina, wato ina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ba sa faɗa haka, amma ni ina faɗa don dole ne ni tunda tarihi zan faɗa haka. Saboda haka sai suna tambaya ina yake. Sai shi Abu Lahabin ya leko daga gidan shi ya fito, ya ce kai, ku rabu da wannan yaron, in kuna jin maganansa zai ɓata muku lokaci har inda wannan ma zai samu ya yi nisa. Yanzu haka kila ma yana gidan abokin shi, ku je. Shine Abu Jahil ce gaskiya ne. Suka rabu da shi, suka kama hanya. Ka duba dan uwan shi ne fa, amma yana nuna hanyar da za a bi a kashe shi, kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma ku duba mutuwa walakanci da yi, Allah ya jarrabe shi da wannan ciwo. To wannan Abi Lahabi din kenan da aka ba da labari. To sai tattaunawa da malamai suke yi, wasu sun ce to yanzu a tabbat yadan nan shi ma yana da kyau mutum ya dinga karanta shi a kowane wuri a sallah. Ha sallah kowane shi mana ai Qur'ani ne shi, Qur'ani ai ko an yi maganan wuta ne ba ruwanka zaka karanta shi, ko an yi maganan wani kafiri da ya yi laifi kai ba ruwanka zaka karanta Alqur'ani. Ai zaka ji labarin abin da ya faru don ya zama wa'azi gare mu, ya zama wa'azi ga waɗansu. Don haka babu lokaci da yawa. Abu Lahabi yana da tarihi ƙwarai da gaske, amma kaɗan daga cikin sunan shi wato Abdul Uzza Ibnu Abdul Muttalib. Allah mana sarki ya sa muku albarka. Ga lokaci ya harare mu, za mu tashi darasi na 25, amma a yanzu za mu takaita a wannan waje. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Kuma na gode, na gode, na gode. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.